Na rantse da Allah sai ka je ka ɗauki tsohuwar uwan nan taka, ko ka je ka kama mata gidan haya, ko kuma ka fitar min da ita daga gida, don ba zan iya zama da ita ba.
Amma ke mahaukaciya ce ko?
Eh.
Kina da taɓin hankali ko?
Ƙwarai da gaske.
Yanzu uwar ta zan ɗauka in fitar da ita daga cikin gidana in je in kama mata haya dan kina matsayin matata? Kafin in san ki wa na sani, uwata na fara sani. Ke Allah ne bai ce ka bi ni, ka bi manzan Allah, ka bi iyayenka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce biru abakum, ku bi iyayenku, tabarrakum abuna kun, sai iyayenku su bi ku. Idan iyayenka suka fushi da kai, Allah ya fushi da kai. In baki sani ba, daga ki sani. Dole sai ka faranta wa iyayenka. Kyautata wa iyaye ma bauta Allah ne. Akan ki in ɗauki uwata in fitar da ita. Duk matakin da mutum ya je a rayuwa iyayensa ne. Allah ne ya, amma iyayen shi ne su ne sila. Da ba su haife shi ba, ba zai wannan abin ba. Ke a tunanin kin iyaye ba su haife ni ba, zan ganki ne han aure ki? Har in ɗauke ki a matsayin matata kina yawo titi kwararo kwararo, na ɗauke ki na aure ki, ki ga mun haka? To bari in faɗa miki magana ƙarshe ki. Akan uwata zan yi miki saki ɗaya, biyu, uku.
Eh?
Akan abokina ma zan iya saki ki.
Eh?
Wannan shine first and last. Ko ki ɗauki uwata da muhimmanci ko miki checking out. Sai an jima.
Ƙaunata san ka ya gama zuciya.
Ya Allah, Allah ka ganar da mu. Allah ka sa mu ɗauki iyayen mazajenmu a matsayin iyaye. Sannan kuma Allah ka ganar da ƴan uwana mata waɗanda ba sa ɗaukan mazajensu da muhimmanci. Allah ya sa muna cikin ni'imar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah idan ka ji daɗin bidiyon nan ka yi min sharing. Eh, sannan a haɗa maka da tsinanniya, sannan a haɗa maka da mai bakin uwa.
Wallahi kina karanta kuɗi da aka miki carbin nan. Wallahi.
To bismillah, zabga mini.
Wai ina faɗa kina faɗa? Da izinin wa kika fito unguwa?
Ganin kan kaina da kaina da kaina, isar kaina da kaina ne yasa na fita.
Kin ga aljanna kinan fa sai in mutsike ta wallahi.
To da Allah murje ta, take ta mana.
Na rantsi da Allah zan sake ki.
Kaga ba wannan ba, ina zuwa. Ni na san maganin ka wallahi.
Ah, hajiya, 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 hajiya.
An shi wannan.
Idan kin yi tafiya shekara nawa zaki?
A'a, wallahi awa 3 zan yi.
A dawo lafiya. Yanzu da kaki?
A'a, lafiya lau.
Hello Real Abi.
Hello baban tikiya.
Ka dalla wani ba kuɗi zan ce ka bani ba. Tika tikan yan mata zaka kira wannan guda biyu. Jibga jibga.
Idan kana so sai a kira ma Aisha Bankare da Ummi a Wangale.
Shikenan, ka kira mana su biyun zasi.
Eh, sannan a haɗa maka da tsinanniya. Sannan a haɗa maka da mai bakin uwa.
Baban tikiya, lafiya?
Ka kashe waya, wannan family issue ne, ka kashe waya.
Ina ga ya shiga hannu bakin munafiki.
Ya Allah. Haba mana, haba mai gida, ka bani mamaki. Ni tun da ake gaya mini, ina jin labari a unguwa ana gaya min kana harkan kaɗa omo, wallahi ban yadda ba. Don haka yanzu nan ma da kaga na fita, wallahi ba unguwa zan yi ba, kawai na baka kuɗin ne don in gwada ka in ga iya gudun ruwanka, kuma gashi Allah ya nuna min harkan kaɗa omo kake. Mai gidana, dan Allah dan Annabi, ina kullum nasiha nake maka, ka dinga duba girman Allah. Ita fa mutuwan nan idan ta zo ɗaukan ka ko wallahi ba sallama za ta maka ba, sai dai ka ji ana ma rabbuka ma rabbuka, ka kasa gane ubangijin naka.
Na daina daga yau. Mu je ki dafa min indomie.
Wallahi baka isa ba, ni yau ba zan maka girki ba, sai dai kai ka yi min girki, saboda ka riga ka ɓata min rai.
A to hau ungoya ki. Hau ungoya ki.
Ai ɓalla ka zan yi tunda kaga ka ciyar da ni da yara.
Hau ungoya ki a cikin soyayya ne. Amarya, amarya.